Barka da zuwa tashar Mahaƙa TV mai albarka. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda za ku samu shirye-shiryenmu. Batun ƙara kuɗin man fetur. NNPC ɗazu da safe ya fito ya ƙaryata batun da mutane suke raɗe-raɗin wai cewa za a ƙara kuɗin man fetur. To ɗazu da safe ne dai NNPC ɗin ya fitar da sanarwar cewa duk raɗe-raɗi ne na mutane da rumors, batun ƙara kuɗin man fetur babu wannan maganar. Saboda haka mutane su ce su ci gaba da siyan mai a 600 da wani abun da suke sha. Amma batun wai ƙara kuɗin man fetur wannan ba gaskiya ba ne. Baba Bola Ahmed Tinubu ma ya fito ya ƙaryata batun da mutane suke ta raɗe-raɗin akan wai za a ƙara kuɗin man fetur. Masu gidajen mai kuwa suna jin an ce za a ƙara kuɗin man fetur, tuntuni wasu sun fara rufe gidajen man su, wasu sun fara ƙara kuɗaɗen mai. Amma dai batun gaskiya, a hukumar NNPC ta ƙasa ta fito ta ƙaryata, ta ce babu batun wai ƙara kuɗin man fetur. Wasu gidajen man kuwa na wasu jihohin da yake da nisa kamar irin su Maiduguri, Taraba, Adamawa dai da dai sauransu, tuntuni har sun mai da shi wani gun ana sai da shi 660, wani gun kuma ana sai da shi 680. To Allah dai ya sauke wannan tsadar rayuwa da muke ciki, Allah fitar da mu lafiya. Najeriya dai ana shan wahala matuƙa tun lokacin da Baba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi ragamar mulkin ƙasar nan, batun cire tallafin man fetur ɗin da ya tun a ranar 29 ga watan Mayu. Amma dai har yanzu babu wani sauƙi da ake tunani. Amma insha Allahu komai zai warware, mu ci gaba da addu'a. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.